وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Sun sa Taguwa. Taguwa fa da ake faɗa ta Hausa. Taguwa ba taguwa ba, taguwa. An ce guwa ɗin mutum ne. Ya samu yanki babu telanci, da ya samu yanki sai ya ninka shi biyu. Sai ya duba tsakiyar sai ya riƙe, sai aka sa wuƙa aka yanka, sai wuya ya tashi. To in ya tashi sai ya zira. Nan rufi, nan rufi. To sai kuma a samu zare a yi lallabtu, sai a bar hannu, in ya tashi sai ya saka, shi ne taguwa. To da ya wannan kowa ya gani sai ni ma irin taguwa zan yi maimakon mayafi, to sai ake wannan, an huta da yawan canje-canje. To irin wannan duk suka yi. Ya ce to mayafi ne suka yi maka ko kuma iba irin kama a baya ce, amma mutaƙallidi siyuf, ko ne suna tare rataye da takobi. Ammatuhum min mudara, mafi yawansu daga ƙabilar Bani Mudara suke. Sai ce bal kulluhum min Mudara, baki ɗayansu ma daga Mudar suke. Fatama ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar manzo Allah mai tsira da wancan Allah ta canja, limara abihi min alfaqa, saboda abin da ya gani tare da su na talauci. Nan shi ma akwai abin lura, talaucin ne ya sa annabi idamu ko kwame? Annabi sai ba akan talaucin idamu ba. Abin da idamu shine abin da ba zai kamata a yi ba a yi ba. Shine duk ran da kaga talaka cikin mutane, to masu wadata ba su abin da ake so ba. Shi annabi yake ne sa ransa ya ɓaci. Abin da ya kamata masu hannu da shuni su yi na cire wa talakawa raɗaɗin talauci, to ba su yi ba, har suka zo gabansa da wannan shigar, kuma su an gansu kamar zuru-zuru, sai fuskarsa ta canja, saboda an yi kusuri, bai kama ba a yi abin da musulunci yake sha a yi ba. Fada khala, ganin haka kawai sai tashi ya shiga gida alaihi salam, summa kharaja. Sannan da aka samu tsawon lokaci sai amfani da summa saboda littarahi ce. Sannan ya fito, fa amara Bilalan, sai umarci Bilal, fa azzana wa qama, yayi kiran sallah, sannan wa aqama, kuma ya tada iqama. Ka gama na wannan sallah farilla aka kenan azhar, tunda sallar nafila ba a yi mata kiran sallah kuma ba a yi mata iqama. Amma tunda aka yi kiran sallah aka yi iqama, to sallar azhar za a yi kenan. To sannan kuma abin lura a nan shine dole mu gane akwai bambanci tsakanin kiran sallah da tada iqama. Amma mu yanzu ɗaya muke yi, duk kiran sallah muke gaba ɗaya, da iqama da kiran sallah abu ɗaya ne a gurinmu, amma a musulunci da bambanci. Shi kiran sallah shi mauquf, waƙafi ake masa, ita kuma iqama mu'rabatun, da irabi ake mata, sai ka fito da wasalinta na ƙarshe. In ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaga kiran sallah ne, raɗin ɗauri kai mata. Ashhadu an la ilaha illallah, ha'in ɗauri kai masa. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, shi ma ɗauri kai. Hayya ala salah, ɗauri kai. Hayya ala fala, ɗauri kai. To duk wannan shine kiran sallah. Amma iqama Allahu akbaru, sai wasalin raɗin ya fito. Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala falahi, qad qamatis salatu, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illallah. Shine kiran sa, shine iqama. Saboda haka fa'azzana wa aqama, yana yin kiran sallah kuma aka tada iqama. Summa khadaba, bayan an idar da sallah sai kuma annabi alaihi salam ya hawo minbari ya kuɗuba, sai ya karanta ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida.
Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin da ya halicce ku daga rai ɗaya, sannan ya halitta mata matarsa ya aura masa ita, sannan ta su ne mutane suka cika duniya maza da mata. Sannan ubaca zuwa inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana mai kiyaye ayyukan ku, zai saka muku. To sannan sai karanta ayar da take ƙarshen suratul Hashari, ita ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, duk wani rai da numfashi ya auna ya game ya gabatar saboda gobe. Goben ana nufin kiyama, lokacin da aka fasa kukan mutum wani abu ita nada, wani lokacin komai nasa zai zama ya rufe, sai mutum ya auna wannan. Wannan ayoyin biyun ya jawo Annabi alaihi ta ɗaya yana ta amimi cewa ya aihan nasu, yana gaya mana akwai yan uwantaka na mutuntaka gaba ɗaya, duk 'ya'yan Adamu ne da Hauwa, duk inda ka taimaki mutum Ubangiji sai ya saka maka da alheri. Nan kuma ya zo ya sake ware muminai, su ma ya ja hankalin muminai cewa ka aikata alheri domin akwai ranar da za ta ƙare maka. Don wannan ranar da mutum zai fara shiga kabari, ya fara kwana a makabarta, sannan a zo ranar da za a tafi kiyama a auna aikinsa. To saboda haka mai rai ya auna iga me yayi. To sannan sai ce tasaddaqa rajulun, da fi'ili madi izo amma amari ne, lallai mutum ya yi sadaka min dinarihi, daga dinaransa, min dirhamihi, daga dirhaminsa, min saubihi, daga tufafinsa, min sa'i burrihi, daga sanayya ta alkamarsa, min sa'i tamrihi, daga sanayya ta dabinansa, hatta ƙala wa lobi shiƙi tamartin, har sai da ya ce ko da da tsagin dabino mutum ya ƙoƙari i bayar. To nan masu nahawu sai su lura, sai ce min dinarihi, sai bai sa wau ba, ya ce wa min dirhamihi ba, bai ce wa min saubihi ba, bai ce wa min sa'i burrihi ba, min sa'i tamrihi, da sai cire su, saboda yana so ya nuna mana jinsi jinsi kowanne zaman kansa ike, daga ciki ake so ka ciro ka bayar, jinsin ake so, kowane jinsi in kana da shi ka ɗauko ka bayar, kuma ko da iya shi kake da shi ka ɗauka ka bayar. Shine siffar kummalu, cikakkun mutane, isari su fifita maslahar ɗan uwansu akan tasu. Sai ciccire huruful adafi ko adwatul adafi sallallahu alaihi wasallam. Faja'a rajulun min al-ansar, sai wani mutum ya zo daga mutanen Madina bi surratin, da wata ƙatuwar jaka, kadar kafuhu ta ajizu anha, hannayensa sun kasa ɗauka, hannun yana rawa, barkar ajazat, sun kasa ɗauka. Sun mata taba annasu, sannan mutane suka dinga biyo bayansa, kowa yana kawowa, daga ana kawo dabino, ana kawo alkama, ana kawo kuɗi, ana kawo sutura, hatta ra'aitu kaumai min da'amin wasu yabin, har sai da na ga tarin dala guda biyu ta abinci da kuma sutura. Hatta ra'aitu wajh Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya tahallalu, sai na ga fuskar manzo Allah mai tsira da amincin Allah tana fal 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 fal, ka annahu muzhaba, kai ka ce zinare aka wanke, yana wal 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 wal, so da farin ciki da ya shiga, yana farin ciki haka sai ganin fuskarsa alaihi salatu wassalamu tana yi.